Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi, Allah ya sa gama lafiya duniya da duniya, amen. Don Allah menene ƙaho? Ƙaho, wani bai san ƙaho ba ko? A ko da ki ba mamaki, duk yare yaran gada an kai Holocaust da ke su san ƙaho. Wanda an kai Holocaust. Wato ƙaho, ina irin ƙahon ganin rago? To iri ne da wanzammai, eh? O nasa, ƙahunsa wanzammai ke gyarawa in sun ka gyara. In mutum bai da lahiya, kamar misali ya yi noma ko ya yi wani aikin ƙarfi, jini ko ya faɗi, jini ya daskare mai wani wuri. To nan wurin nan hanyar da ake bi a cire wannan jini da ya mutu, in akwai mataccen jini, to shi kenan sai a zo, sai wanzamman, ban san wanda suka yi ba, sai su liƙa ƙafo. In su tsaga aka fara yi, sai a zo a tsaga wurin. In an ka tsaga wurin, to, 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 kuna da ji. In an ka ja yayi tuli, sai an sa ƙahon an ja ko? Kaga duk an jawo jinin, lokacin sai a tsage, saboda wannan mataccen jini sai ya fito. In ya fito lokacin nan sai a abin ga shi aka ce makaho. Eh? To. Ok, to an rashe. To daɗa to. To ka dai ji ƙaho, ka zo in ɗaya ya ƙara ma bayani. Sai idan mutum zai yi azumi ya ce nawaitu saumu Ramadan da baki, a bai halatta ba. Ba karanta Izziya ba halan. Izziya ya ce niyya ba gidanta zuciya. Anniyatu mahallu halqalbu. Zuciya nan ne bagiren niyya, abin da ka kudurta shine niyya, ba abin da ka faɗi da baki. Allahumma inni nawaitu kaza, tsakanin da Allah bai tabbata ba. Menene hukuncin masu kabbara lokacin da liman na huɗu ba ranar Juma'a? Waƙa ya amsa ga tambaya? Me a hukuncin masu kabbara liman na huɗu ba ranar Juma'a? Eh? To. To.
Na Alqawl Mubin fi Akhta'il Musallin na Mashhur Salman.
To.